أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب تفسيرة لأولي القلوب والألباب، القائل جل وعلا: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وأولأه من فنون العلوم والحكم الأدب الأجاب، وجعله أجل الكتب قدرا وأغرزها علما وأعذبها نظما وأبلغها في الخطاب. قرآنا عربيا غير ذي عوج ولا مخلوق، لا شبهة فيه ولا ارتياب. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وأصلي وأسلم على رسول الله محمد أشرف الخلق عجما وعربا، المبعوث في أم القرى، صلوات الله وسلامه عليه ما تحركت الألسن والشفا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, yayin da daidai da 29 ga watan biyar shekara 2018, a wannan ainihin wato masallaci Masjidul Imam al-Bukhari, a wannan layi na Shehu Abdullahi Fodiyo Road, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan waje da ake ce masa ƙarƙashin gadar Alu, a cikin wannan gari na Sakkwata, birnin Shehu. Allah ka ji kan Shehu, Allah ka yi masa rahama. A daidai wannan lokaci inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kada Allah ya sa abin da muke karanta ya zama musifa a kanmu. Allah ka samu daga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wato alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. A jiya ko wani dan uwa da ya rubuto tambaya da larabci ya rubuto, bayan addu'a da fatan alheri da yayi, abin da yake neman in masa bayani akan abin da ya shafi annuduba da kuma alistigasa. Da annuduba da kuma alistigasa, wa'annan masail ne wanda suke da alaka da nahwu, amma yayi ƙoƙari ya koma ya samu An-Nahw al-Wadih juz'i na 6 ƙarshe ƙarshe, zai samu ya buɗe ma annuduba babi, sannan ya buɗe ma alistigasa babi. Sannan Ibnu Malik a cikin Alfiya ya buɗe ma annuduba babi, sannan alistigasa ma haka. Da alistigasa ya fara yi mata baiti 3, annuduba yi mata baiti 7, in ka hada zai baka baiti 10. Daga baiti 500 da wani abu ya ainihin wato fara. In muka ce za mu tsaya a nan wajen, a nan ne zan mai bayanin nuduba da alistigasa, to sai ma a manta cewa ai tafsiri aka tawoyi, dan za a shiga wani babi ne. Wannan shine, Allah ta'ala ya sa mu dace. Akwai ragowar tambayoyi, amma insha Allah gobe za mu amsa su. Jiya mun fara bayani a kan ayar faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka. Alaran ma zai sake maimaita, sai mu dora daga nan. Akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah ta'ala ya ce faqatil, ka tashi kai yaƙi fi sabilillahi saboda addinin Allah ya daga. La tukallafu, ba a kallafa ma kowa ba, illa nafsaka, sai kai. Wa harridil mu'minina alal qital, wa harridil mu'minin, ka zaburar da masu imani. Asallahu, lalle Allah tabbas, an ya kuffa ba asal ladina kafaru, zai kame wato tsananin yaƙin kafirai. Wallahu ashaddu ba'asan, Allah shine mafi tsananin yaƙi, wa ashaddu tankila, kuma shine mafi tsanani ainihin wato wajen azaba. Jiya mun faɗa mun ce wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ce faqatil.
Muka ce fa'un ɗin waqi'a ce fi jawabi sharɗi muqaddar, sai ka kaddara cewa in afraduka wa tarakuka wahdaka to faqatil fi sabilillah. Inda duk duniya za ta kyala annabi ta ƙi taimakon sa akan ya tashi ya yi fafutuka akan wannan addinin, to Allah ya ɗora masa cewa shi. Kuma jiya mun fara bayani cewa malamai sun faɗa da wannan ayar tana nunin cewa Annabi Muhammad shine ashja'un nasi, shi yafi kowa jarumta cikin wannan ainihin wato al'umma ɗin, kuma shi yafi kowa sadaukantaka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka kafin mu ci gaba da karatu, an ce a sanar da mutane wannan karatu ana sawa a Bishop FM da safe ƙarfe 6 bayan sallar asuba zuwa 7, dan kamar an lura galibin mutane ba su sani ba. Sannan akwai dan uwa Alhaji Aminu, ciyaman na Lebo na Sokoto, ba shi da lafiya, yana ɗaya daga cikin wanda suke da alaka da wancan masallacin namu na Mus'ab bin Umair. Da aka yan uwa sai a sashi cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Akwai limamin masallacin ma dan uwa sunansa Malam Usman, ya kai wajen wata 4 ina ganin ya samu kariya, mu sashi cikin addu'a shi ma Allah ya ba shi lafiya. Akwai ɗan uwa daga Kaduna, Alaramma Ahmed Suleiman, shi ma wanda suke karatu da Malam Kabiru Gombe, ɗazu na samu labari shi ma bai jin daɗi, don haka yake buƙatar addu'a. Duka Allah Maɗaukakin sarki Allah ya ba su lafiya. Da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ashja'un nasi, shine wanda yafi kowa jarumta cikin mutane sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An zo yaƙin Hunaina an samu matsala lokacin da mutane ke guduwa, daga inda ake guduwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ce a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. Da haka la tukallafu, ba a kallafa ma kowa ba. La din harfu nafiyun ne mabniun ala sukun, tukallafu fi'lun mudari'un ne mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu, wato marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira ala akhirih. Illa ko kace adatu listisna'in mulghatun la amala lahu, illa ko kace adatu hasrin, kayan aiki na takaitawa. Domin idan aka samu kayan aiki na takaita abu irin wannan illa, to idan nafawi ya gabace shi zai iya zama mulghatun. Da haka nafsa sai ya zama shine maf'ulun bihi mansubun huwa mudafun wal kafu mudafun ilayhi. Sannan fi'ilin kallafa yukallifu masdarinsa shine at-taklifu, kallafawa. Ya kamata ya zamanto yana samun maf'ulun bihi guda biyu ne, amma tunda an gina shi akan mabnin ala ma lam yusamma fa'iluhu, sai aka shafe maf'ulun bihi guda ɗaya, sai aka bar ainihin wato ɗaya. Amma ce wanda aka yi nan la yukallafu illa nafsaka, aka gina shi akan mabnin ala ma lam yusamma fa'iluhu. Yana daga cikin akwai dalilai da agaradu manufofi da yasa wani lokaci ake gina fi'ili akan mabnin ala ma lam yusamma fa'iluhu ko mabni lil majhul, ba wai dan wanda ya umarnin ba a san shi ba, a'a sai dan girmama wanda ya umarnin. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam, ai an san wanda ya wajabta azum, amma saboda girman wanda ya wajabta azumin sai aka saka ya ba a ce kataballahu alaikumus siyama ba, sai aka ce kutiba alaikumus siyama. To haka ma a nan wajen la tukallafu illa nafsaka, an san wanda ya kallafa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma saboda ta'addub da girman wanda ya kallafa masa ba a faɗe shi ba a nan, kawai sai aka ce la tukallafu illa nafsaka. To Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake da iko ya ɗaurawa bayi taklifi, ya ce su yi kaza ko kar su ainihin wato yi kaza. Shi yasa akwai mukallif shine Allah subhanahu wata'ala, akwai mukallaf wanda aka ɗorawa shine bawa. Da haka waccan jimla da ke cikin ahadari da ake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi, to da ka ce awwalu ma yajibu alal mukallifi, to ma'anar za ta lalace. Dan yanzu abin da kake faɗa shine farkon abin da ya wajaba akan shi Allah, to shi Allah shine tasihu imanihi, shi Allah ya gyara imaninsa. Kaga an samu matsala ai. Allah ya shirye da mu.
Allah ya faɗa mana ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Sai ya ce wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Sai ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. Ba a kallafa mare a ce ta sai abin da za ta ainihin wato iya. Sannan Allah ya sake faɗa, in baka gane ba a nan cewa wanda ke kallafawan shine Allah, sai ya fito da shi ƙarara a suratul baqara, sai ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai kallafa mari ya ce ta yi abu ba sai abin da za ta iya. Sannan ya ce wala taqrabu mal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awful kayla wal mizana bil qisti la tukallifu nafsan illa wa la nukallifu nafsan illa wus'aha. Sai aka yi amfani da nunu da azamatu wal jalal. Allah ya ce ba za mu kallafa mare mu ce ta yi abu ba sai abin da za ta iya ainihin wato iya yi. Sannan ya ce wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba za mu kallafa mare mu ci abu sai abin da za ta iya. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Sannan Allah ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha wa ladaina kitabun yantiqu bil haqqi wa hum la yuzlamun. Sannan ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Sai ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da zalika usran yusra, ba'da usrin yusra. Da haka wannan yake nuna maka cewa idan an ce an kallafa nan ba a faɗe ba, to sai ka zagaya wasu ayoyi za ka gano cewa wanda ya kallafa ma Annabi Muhammad, wanda ya isa ya kallafa masa ne shine Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah yake cewa wato wa harridil mu'minina, ka zaburar da masu imani. Da haka at-tahridu shine al-hassu, domin wa harrid fi'il amrin ne na harrada yuharridu harrid, masdarin sa shine at-tahridu. Da haka Allah sai ya ce wa harrid, wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, kai ya rasulullahi. Al-mu'minina shine maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alayha niyabatan an al-kasri ko niyabatan an al-fath li'annahu jam'u mudhakkar salim. Da haka at-tahridu shine al-hasu, shine alal qitali, ay khussuhum alal jihad wa raddihum fi thawabi, kazaburar da su akan jihadi da kuma kwadayin da wato la tarin lada yake da shi wajen jihadi. Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhan nabi harridil mu'minina alal qital, ya kai wannan annabin ka zaburar da masu imani, ka kwadaitar da su akan yaƙi. In yakun minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaglibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Al-imam Ibn Kathir yake cewa wa harridil mu'minina ay al-qital wa raghibhum fihi, ka zaburar da masu imani, ka kwadaitar da su akan shi. Sannan wa shajjihum alaihi, ka shaja'antar da su akan shi. Kama qala lahum annabi sallallahu alaihi wasallama yawm Badr wa huwa yusaffi sufuf, kamar yadda annabi ya faɗa musu ranar yaƙin Badar yana daidaita sahu na yaƙi, yana ce musu qulu ila jannatin ardu as-samawati wal ard, yana ce musu ku miƙe zuwa ga aljannar da faɗinta ya kai faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Yace hadisai sun zo masu yawa wajen kwadaitar da al'umma akan abin da ya shafi jihadi, wanda sun kai wato adadin yana da yawa. Ya zo a cikin littafin al-Imam al-Bukhari sahihin shi yake cewa babu darajatul mujahidin fi sabilillah, baban da ke magana akan darajar waɗanda suka yi jihadi saboda addinin Allah ya daga. Yuqalu hadhihi sabili wa hadha sabili. Ya kawo hadisi daga Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amana billahi wa bi rasulihi, Allah ya ce duk wanda ya imani da ni Allah sannan ya imani da ɗan saƙon da na aiko, wa qama salata ya tsaye da sallah sannan yayi zakka, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljannata, haƙƙi ne akan Allah ya shigar da shi aljanna. Jahada fi sabilillahi aw jalasa fi ardihi allati wulida fiha, yayi jihadi dan addinin Allah ya daga ko yana zaune ƙasar da aka haife shi. Faqalu ya rasulullahi, sai mutane suka ce ya rasulullahi afala nubashshirun nasa, To wannan gara basa da ka faɗa ba ma shiga gari mai ciyawa ba, muna yau muna sanar da mutane. Sai ya ce to kar ku ji na faɗi wannan. Sai ya ce musu inna fil jannati mi'ata darajatin, a cikin aljanna akwai daraja 100, a'addaha Allahu lil mujahidin fi sabilillah. Allah ya yi tattalinta ne don waɗanda suka mutu a wajen daga addinin Allah. Ma baina darajatayn kama baina sama'i wal ardi, kowace daraja tazararta tsakanin wannan da wannan to ya kai tazaran sama da ƙasa. Kuma wannan mataki mataki ne kaɗai na waɗanda suka mutu wajen daga addinin Allah. Sai yake cewa fa idza sa'altumullah, in za ku roki Allah, fas'aluhu al-firdaus, ku roki Allah ya baku aljanna firdausi, fa innahu awsatul jannati wa a'la aljanna, domin ai ita ce aljanna da tafi kowace irin aljanna, domin daga nan ne duk wani abu na aljanna aka yi connecting shi, daga nan ne yake ci gaba da tafiya da ainihin wato yawo. Allah ka ba mu aljanna firdausi, amma ba a tashi a yi aiki ba. Yawa asallahu an yakuffa ba'asal ladina kafaru, Allah wato tabbas zai kame yaƙin waɗanda suke kafirai ne. Nan wajen malamai suka ce idan an ce asa, idan asa in Allah subhanahu wata'ala ne yake magana, to ta fita daga babinta na arruju tsammani, arraja tsammani, arraja tsammani, ta fita daga wannan babu. Idan arraja daga Allah ne to jazmun ne, yanke ne. Shi yasa suka ce wato ita raja in Allah subhanahu wata'ala ne yake yin magana ainihin wato yanke ne. Da haka ya zamanto akan ce wa asa qila fi'lun mutlaqun, wasu sun ce harafi ne mutlaq litaraji fil mahbub, akan yi amfani da shi wajen tsammanin abin da ake so, walil ishfaqi fil makruh, da kuma taka tsantsan wajen abin da ake ki. Allah ya ce mana kutiba alaikumul qitalu, sai ce wa huwa kurhun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an tuhibbu, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Sai aka yi amfani da asa duka ɓangarorin guda biyu, ɓangare na alheri da kuma kishiyar alheri. Sannan asa yana zuwa lishakki walil yaqini, dan kokonto da kuma tabbas. Sannan wani lokaci asa yana zuwa ya kama da kada idan abu ya kusa. Shi yasa in asa ya zamanto cewa ya shafi Allah subhanahu wata'ala ne, to abin yana matsayin wajibi ne. Shi yasa a wajen karin magana ake cewa asal guwairu abu usa, kamar yadda hatta Shehu Abdullahi Allah ya ji kansa akwai inda ya buga misali da wannan a cikin Tazyinul Waraqat. Da haka yana daga cikin af'alur raja asa wa hara wa khalawlaqa wa tadullu ala raja'i wuqu'il khabar. Ikrama ya faɗa yake cewa da wasansu asa minallahi wajiba, in dai asa ta zo in Allah ne ke magana to ba tsammani ake yi ba, tabbas haka abin yake. Wa min al-bashari mutawaqqi'atun wato marjuwatun, in ko dan adam ne yake magana ya ce maka asa, to tsammani ake, ana jiran a ga me zai auku ne, shi ba tabbas. Kuma in ka bi ayoyin Qur'ani haka zaka gani, kamar yadda za mu ga Allah madaukakin sarki can gaba za mu tarar ya ce fa ulaika asallahu an ya'fu anhu wa kana Allahu afuwan ghafura. Mutanen Annabi Musa sun zo sun ce qalu udhina min qabl an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana, udhina min qabl an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana, tun kafin ka zo ake cutar da mu, bayan ka zo ma an ci gaba da cutar da mu. Ce musun da yin qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Kaga ba tsammani yake ba, tabbas haka abin yake. Kuma daga bayan tabbas din sai da Allah ya halakar da makiyansu, su ya ɗauki ainihin wato shugabanci ya ba su. Allah ya faɗa ya ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an, sai ce asallahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Kaga asa a nan wajen ba wai tsammani ba ne, a'a, duk da sun je lahira sun hada aiki mai kyau da aiki mara kyau, to tabbas daga baya Allah subhanahu wata'ala zai musu gafara. Shi yasa Annabi Yaqub sanda ƴan uwan Annabi Yusuf suka dawo daga garin wato Misra, abin da yake faɗa musu kenan cewa qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil, sai ce asallahu an ya'tiyani bihim jami'a, Allah zai zo min da sunan gaba. Dan haka asanan din ba tsammani ba ne, tabbas ne, tunda daga baya ai Mahaifin Annabi Yusuf ya gane inda Annabi Yusuf din yake. Kamar yadda Allah ya ce asa rabbukum an yarhamakum in uttun uduna waja'alna jahannama lil kafirina asira. Kamar yadda ya ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka, sai ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ba wai tsammani ake ba Allah zai tayar da annabi matsayin abun yabo, haka tabbas abun haka yake. Matsayi ne guda biyu, akwai kulla. To wannan duk duniya mutum biyu ne kaɗai suke da wannan matsayin a wajen Allah, daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan akwai wannan matsayin maqaman Mahmud, duk duniya kuma sama da ƙasa a wajen Allah babu wanda yake da wannan matsayin sai Annabi Muhammad. Da aka ce wanda ya asa, ba wai tsammanin ake ba Allah zai tayar da annabi haka, a'a, tabbas Allah zai tayar da shi a haka. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce illa an yasha Allah, sai yake cewa wadhkur rabbaka idza nasita wa qul asa rabbi an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rashada. Kamar yadda Annabi Musa Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil. Kamar yadda Allah ya ce asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina aditum minhum mawadda. Asa rabbuhu, duka zaka samu ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum. Duka asa din ba wai tsammani ake ba, a'a, haka abin yake, haka tabbas abin yake. To shi yasa asa zaka ce fi'ilun madin ne mabniyun ala sukun. Daga ina ne? Awalan ma asabarkum musibatun ko ne ba ce? To shi yasa za a ce asa fi'ilun madin ne naqisun mabniyun ala al-fataha al-muqaddara ala al-alif li'anna al-alif yata'addaru tahriquha. Allahu lafzul jalala shine ismu asa, an harfu nasbin wa masdarin ne mabniyun ala sukun. Yakuffa fi'lun mudari'un ne mansubun bi an wa alamatu nasbihi al-fataha adh-dhahira ala akhir wa fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Ba'asa shine maf'ulun bihi mansubun wa huwa mudafun. Alladhina ismu mawsulin ne mabniyun ala al-fathi fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Jumla ta kafaru ita ce salatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab na allazina. Sannan wal masdar al mu'awwal min an wal fi'l an yakuffa ba'as alladhina kafaru shine fi mahallin nasbin asa. Wannan shine da haka alba'su nan da Allah ya ce asallahu an yakuffa ba'as alladhina kafaru. Alba'su shine alquwwatu wal harb, wato ƙarfi da kuma ainihin wato yaki. Allah ya faɗa musu dama a wani wajen ya ce wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'd an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah ya faɗa wa annabi da sahabbai cewa shine wanda ya kame kafare daga ainihin wato kansu. Da haka idan Qur'ani ya ambaci kalman alba'su ana yin amfani da shi ana nufin alshiddatu, tsanani. Allah madaukakin sarki ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati, sai ya ce wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist, sai ya ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun. Mun saukar da bakin ƙarfi, a cikin shi akwai yaƙi mai tsanani. Shi yasa duk makaman da ake ta kere-kere yanzu a duniya da me ake yin su? Ba daga ƙarfe ba? Shi yasa Allah ya ce wa anzalna al-hadida, mun saukar da wato bakin ƙarfe. Mun saukar da bakin ƙarfe, a cikin shi akwai yaƙi mai tsanani, sannan yana da amfani ga mutane. Hikiman saukar da shi dan Allah ya san suwaye za su taimake shi da manzanninsa a ainihin wato ɓoye. To shi yasa za ku ga akwai abubuwan da za su taso wa musulmi wani lokaci sai dai la haula wala quwwata illa billahi kawai. Sannan akan yi amfani da asa ana nufin shiddatul azabi, tsananin azaba. Allah ya ce wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan wa hum qa'iluna. Sannan ya ce fa ma kana da'awahum iz ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimina. To wannan shine wato yana zuwa da ma'anan tsananin ainihin wato azaba. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa kam qasamna min qaryatin zalimatin Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana. Lokacin da suka ji ga azaban mu tana zuwa, idahum minha yarkuduna, sai gashi kuma suna ƙoƙarin su gudu. To sannan akan yi amfani da wato alba'su ana nufin shiddatul qitali, tsananin yaki, kamar yadda Allah ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim ahlumma ilaina wala ya'tuna al-ba'sa illa qalilan. An ce su zo yaki dama ba sa zuwa, inda Allah madaukakin sarki. To shi yasa ya ce qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum. Kace a faɗa musu Allah yana da iko in ya ga dama zai iya turowa mutane azaba ta saman su. Wasu malamai suka ce azaban min fawqikum shine azama ta saman shugabanninku. Ko kuwa mutane tun da sun lalace ba sai Allah ya ɗauko da ƙodai ba, kuma wani ƙodago kai ma zai hau kanka. Eh, azaban min fawqikum, azaba ta saman ku, aw min tati arjulikum, ko Allah ya turo azaba ta ƙasan ku. Mutanen da kuke ganin su ba kowa ba ne, Allah ya ɗauki shugabanci ya ba su su ɗanɗana muku azaba. An yi a nan ƙasa ko ba ba? An shine aw min tati arjulikum aw yalbisakum shiya'an wa yudhiqa aw yalbisakum shiya'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ko Allah ya sanya ku ku karkasu gida-gida, kungiyoyi kungiyoyi, sannan sashi su dinga yaƙar sashi. Allah ya kiyaye. To shine ya ce wa bani Isra'ila fa idza jaa wa'du ulahuma ba'asna alaykum ibadan lana uli ba'sin. Idan wa'adi na ƙarshe zo sakamakon bannan da kuka yi, za mu turo muku bayan mu ma'abuta tsananin yaƙi. Fadasu khilal ad-diyar wa kana wa'adan maf'ula. Shine maganar da waccan matar lokacin da aka kai mata wasiƙa ta tara 'yan majalisu, sanda take cewa an kawo wasiƙa, ya kuke ganin za a yi? Miƙewa suka yi suka ce mata ƙalu na hannu ulu quwwati wa uli ba'sin shadidin, amma wal amru ilayki fanzuri madha ta'amuru. Duka wannan yana nufin ainihin wato tsananin ainihin wato yaƙi. Wallahu ashaddu ba'san, Allah shine mafi tsanani. Sai aka kawo jimla ta wallahu, alwawu harfu isti'nafin ne, Allahu lafzul jalala mubtada ne, ashaddu shine khabar, sannan ba'asan tamyizi ne. Wallahu ashaddu, Allah shine mafi tsanani wajen me? Ba'asan, wajen tsananin uquba da azaba. Da haka sai ya zamanto ba'asan tamyiz ne, sannan wa ashaddu tankila, shi ma tankil din wato tamyizi ne. At-tankilu kuma shine al-akhdhu bi anwa'il azabi, shine a kama mutum da nau'i nau'i na azaba, wa tardiduhu alal mu'azzab, sannan a ta maimaita azabar akan wanda ake azabtarwa. Wa kana ma'khudhuhu min an-nakdi wa huwa al-qaid. Da haka ya zamanto asalin kalmar dama daga sai an kama mutum an daddaure shi ne. Shi yasa akwai wa'anda naka ga in kana maganan cewa abin da ya shafi harkar jin daɗin duniya, wani ya ɗauka cewa da ka zaran kana magana jin daɗin duniya, mutumin da ya samu wani makekin gida ya gina kamar girman filin nan da unguwan nan da muke zaune, to shi ya samu wannan ya riga ya gama. Wani ya ɗauka a'a jin daɗin da an ce a'a ai wani gobe ya tafi America, daga nan ya wuce ya tafi Faransa, ya tafi Singapore, ya tafi ina, shi ya ɗauka duk wanda Allah ya yi ma haka ya gama jin daɗi. Wani ya ɗauka a'a jin daɗin yana da alaƙa da ya shaƙi account ɗin shi da kuɗaɗe, a wancan bankin yana da shi, a wancan bankin, a wancan, a wancan, a wancan akwai. Wataƙila ma ko a gida yana da sai kowane na kuɗi akwai, akwai na dala, akwai na euro, akwai na wata tsiya, shi ya ɗauka. Ko a'a duk wata mota da za ta fito latest a zamanance to da su ake yayanta, shi ya ɗauka. Ko kayan sawa duk ba a nan take ba. Akwai wanda sai ya cin ya shan ya je duk inda zai je, amma daga baya Allah zai ce inna ladaina ankalan wa jahima, a wajen mu akwai sasari da mari da za mu sa a daura mutum. Sannan wa ta'aman zagusatin, sai mun bashi abinci ma'abucin makura. Sannan wa azaban alima, da kuma azaba mai radadi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To shi yasa Allah yake cewa sannan yana daga cikin ma'anan annaklu ko annakal shine Allah ya yi maka azabar da zai ajiye ka, kai duk wanda ya zo bayan ka kai zaka zama kai ne abin da za a dinga kallo a matsayin kai ne abin wa'azi yanzu.
Shi yasa Allah ya ce wa Fir'auna fa akhadahu Allahu nakana al-akhirati wal ula. Allah ya kama Fir'auna ya masa azabar da ya ajiye shi dan ya zama abin wa'azi ga mutanen da za su zo daga bayan ainihin wato shi Fir'auna. Allah ta'ala ya sa mu dace. Aya ta gaba Allah ya ce man yashfa shafa'atan.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Allah ya ce man yashfa, duk mutumin da ya ɗawainiya wajen taimakon wani abu ya zamanto ɗawainiyarsa shafa'atan hasana, ɗawainiya ce mai kyau, to ya kullahu nasibun, yana da wato sakamako min hana wannan ɗawainiyar da yi. Wa man yashfa'a shafa'atan, duk mutumin da ya ɗawainiya kai komo akan wani abu ya zamanto ɗawainiyar da yake akan ta sayya'atan, mummunan abu ce, to ya kullahu kiflun, shi ma yana da kaso minha na wannan ɗawainiyar da ya ta kai komo akan ta. Wa kana Allah, kuma Allah madaukakin sarki ya kasance ala kulli shay'in, akan kowane irin ainihin wato abu, muqitan, Allah subhanahu wata'ala bai kiyayewa ne akan kowane irin abu. Wannan ayar malamai suna magana cewa abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi man yashfa shafa'atan hasanatan shine man sa'a fi amrin fatarattaba alaihi khairu. Idan kai ɗawainiya akan wani abu sai ya zamanto abin da kake ta kai komo akan sa alheri ya ratayu akan sa, to kana lahu nasibun min hadal khairi, to kai ma kana da rabo a wajen Allah na sakamako da zai baka sakamakon ɗawainiya da kai ta akan wannan aikin alheri. Shine man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Amma wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, wanda ya zamanto shi ma yayi ɗawainiya ya kai kuma akan wani aiki da sharri zai jirantu akan shi, to yakul lahu kiflun minha, shi ma yana da sakamako akan wannan abin da ya jerantu na sharri akan shi. Shi yasa idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ka da sai ka saba mai, to ka dinga boyewa kana yi, kakka fito fili kai, domin matsalan yin saban Allah a fili, idan wani ya gani ya koyi da kai, to dukkan kuma silsila haka za ta ci gaba da tafiya ila yawmil qiyamati. Duk wanda ya gani ta hannun wannan ya koya, to kana cikin matsala. To a lahira ma kai kaɗai ya kake ji da kanka, ballantana wani ka ɗibi nauyin wasu mutane ka tafi a kansu. Allah ta'ala ya shirye da mu. Al-imam Hassan al-Basri yake cewa ash-shafa'atul hasana hiya fil birri wat ta'a, shine wajen da'a ga Allah da kuma aikin alheri. Sannan wasu malamai suka ce ash-shafa'atul hasana hiya ad-da'watu lil muslim, duk mutumin da ya kira wani mutum wanda ba musulmi ba zuwa ga addini sannan sai ya musulunta, to duk abin da zai yi na aikin alheri daga nan har randa daga wannan silsilan Allah madaukakin sarki yana da ainihin wato lada akan shi. To akwai shafa'a wacce take mai kyau, akwai shafa'a wacce take bata da ainihin wato kyau. Shi yasa za mu ga shafa'atan sai kawo shi maf'ulun mutlaq, sannan aka yi masa sifa dan wa huwa man'ul hasana shine na addin shi. Sannan nan shafa'atan shi ma maf'ulun mutlaq ne, sannan sayyi'a shi ma sai da aka yi masa ainihin wato sifa, aka yi mata ainihin wasu sifa. Ash-shafa'atu masdar ne na shafa'a yashfa'u, wa huwa ma'khuzatun min maddati shafa'a allati tadullu ala muqaranati ash-shay', wanda duk sanda aka yi amfani da wannan kalman tana nuni akan hada abubuwa. Min dalika, daga wannan ne aka samu ash-shafa'u, khilaful witr. Da ka ce ash-shafa'u ba bi ba kenan, me yake shi ya shafa'i? Ba wutri ba. Shi yasa Allah ya ce wa shafa'i, Allah ya rantse da shafa'i. Shi yasa malamai suka ce shafa'i a nan wajen duk wani abu a duniya da yake da negative yake da positive shine shafa'i. Amma wutri shine Allah subhanahu wata'ala, shine kwallin kwall. Sannan yana daga ciki ash-shafa'atu addu'a, wash-shafa'atu kalamu ash-shafi'i lil malik fi hajatin yas'aluha li ghairi. Sannan kalamu ash-shafi, maganar wani ya je yana neman ceto wajen mai mulki, yana tambayar sa wani abu. Washafi shine at-talibu li ghairihi yatashaffa bihi ila al-matlub, shine ya zamanto kaje kana neman ma wani abu sai a ce ash-shafi.
Shine Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan ainihin wato ayar. Imam al-Bukhari ko al-Imam Muslim ya kawo babu man salla alaihi mi'atun shuffi'u fihi, ko man salla alaihi mi'atun shuffi'u fihi. Idan kana musulmi Allah ya taimake ka ka mutu, mutum 100 masu tauhidi suka yi maka sallah, in Allah yadda za a baka ceton su ranar alkiyama. Ya tabbata daga Nana Aisha, annabi ya ce ma min mayyitin tusalla alaihi ummatun min almuslimina yabluguna mi'a, babu wani musulmi da zai mutu a samu mutum 100 su yi masa sallah, kulluhum yashfa'una lahu illa shufu fihi, dukkan su suna neman Allah ya ba su ceton, sai Allah ya ba su. Al-imam ar-ragib al-asfahani a cikin al-gharib fi mafradat al-qur'ani nashi ya ce ash-shafa'atu shine al-indimam ila akhir, shine ka tattaru zuwa ga wani mutum, nasiran lahu wa sa'ilan anhu, shine kana wato taimakonsa sannan kana neman masa wani abu. Yace wa aktharu ma yusta'malu fi indimami man huwa aktharu hurmatan wa martabatan ila man huwa adna. Mafi yawanci wannan kuma zaka samu in aka ce wane ya je yana neman shafa'a gurin wane, zaka samu shi mai neman shafa'ar darajar sa bata kai ba akan wajen wanda yake neman shafa'ar a wajensa. Zaka samu wanda ake neman a gurinsa shi yake da daraja ta kololuwa, mai neman shine darajar sa bata kai wancan ba. To in matsala ta faru, yayin da za a ce wane ka je ka samu wane ka neman mana kaza a wajen shi yayi kaza, to wannan yana daga cikin ma'anarsa akwai ainihin wato shafa'a. Da haka al-Imam al-Jurjani ya ce hiya su'al fi tajawuzi, shine neman a kau da kai an dhunubi min alladhi waqa'at al-jinaya fi haqqihi. Yana daga cikin shafa'a mutum yayi abu wanda ya kamata a tsayar masa da haddin Allah, wani ya tashi saboda yana kafa da kafa ya ce bari ya je, ai shine wane, bari ya je magana, in yi magana dole wannan haddin na Allah za a kayar da shi, an fasa ba za a yi ba. Ya tabbata al-Imam al-Bukhari ya kawo babu karahiyati shafa'ati fil hadd idza rufi'a ila sultani, babin da ke maganan karhancin neman irin wannan ceton indi har aka riga aka ɗaukar magana aka kai ta gurin alƙali. Daga Nana Aisha take cewa anna quraishan ahammahum sha'nu mar'atil al-makhzumiyya allati saraqat. Wata mata makhzumiyya tana da daraja. To bayan wannan matar ta yi sata, sai matsalar ta kai kotun Annabi Muhammad. Da kuma suna ganin cewa a bari a hukunta ta, ai an riga an gama yin abun kunya. Faqalu, sai suka ce wa man yukallimu fiha rasulullahi? To wannan matsalar fa tana da girma, amma wani mutum ne ake ganin yana da matsayin da yanzu zai je wa Annabi magana? Faqalu, sai suka ce wa man yastari'u alaihi illa Usama bin Zaid. Ba wanda zai iya zuwa yanzu ma Annabi magana a irin wannan matakin Annabi ya saurare shi in ba Usama dan Zaid ba, saboda shine hibbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, masoyi dan lelan Annabi Muhammad. Tunda mun san baban shi shine Zaidu. Da Zaidu ya rasu, sai soyayyar da Annabi yake ma Zaidu sai ta dawo kan Usama, tunda shi kaɗai ne sahabin da duk adadin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da wajen mutum kusan 115,000, babu wanda Qur'ani ya ambaci sunansa sai baban shi, shi kaɗai ne. Yake cewa fa kallamahu Usama, sai Usama ya je samu Annabi ya masa magana. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa atashfa'u fi haddin min hududillahi? Yanzu kuna neman ceto a cikin wani haddi daga cikin haddodin Allah? Thumma qama, sannan Annabi ya miƙe ya ce a hada masa mumbari. Aka hada mumbari, ya hau, faktataba, ya huɗuba. Thumma qala, sannan ya ce inna ma ahlaka alladhina qablakum, abin da ya halaka wanda ke gabaninku, annahum kanu idza saraqa fihim ash-sharifu taraku. Idan babban mutum ya sata a cikin su, to ya ci banza. Wa idza saraqa fihim ad-da'ifu, idan mai rauni yayi sata, aqamu alaihi al-hadda, sai su tsayar da haddi akan shi. Annabi ya ce wai mullahi, ina rantsuwa da Allah, law anna Fatimata binti Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Yace wallahi da Fatima ɗar gidan Annabi Muhammad ce ta sata, ya ce wallahi sai na yanke mata hannu. Haka Annabi ya faɗa. To irin wannan ceton bashi da ainihin wato kyau.
Haka nan Abu Burda bin Abi Musa yake cewa daga babansa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa ishfahu tu'jaru wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi sallallahu alaihi wasallama ma sha'a. Da haka kai ɗawainiya wajen nemo akan abin da yake mai kyau ne ta hanyar da ya dace, sai Allah madaukakin sarki ya baka lada, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka Allah sai ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Dan haka muqitan shine muqtadiran, wato mai iko, aw hafizan, ko mai tsarewa akan kowane irin abu. Haka Allah madaukakin sarki yake. Aya ta gaba ya ce wa idza huyitum.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Suratul Nisa'i bata gushe ba tana ci gaba ta taba matsalar aqida, zaman aure, wasu masail. Yanzu kun ga an yi maganan cewa in za ka yi ɗawainiya ka je ka kawo, to ya zamanto ko tashi za ka yi a amfani da damar ka wajen nemo ceto a wani waje, ka neman ma wani alfarma, to ka je ka nemo alfarma ne mai kyau, ba alfarma ta za a yi amfani da kai ba don a danna haƙƙin wani. Kakka yadda da wannan, don in kai ɗawainiya wajen wani an danna haƙƙin shi, bari in yi amfani da dama ta in je in nemo masa alfarma don haƙƙin shi ya dawo, wannan ya zamanto shafa'atan hasana ne. Dan haka ya kullahu nasibun minha. Amma wani haƙƙi na shi ne, bari in yi amfani da dama ta in je na san wani, na san wani, na san wani, in masa magana dan a danna haƙƙin shi, a ɗauki haƙƙi wanda ba nashi ba ne a bashi, to wannan ya zamanto shafa'atan sayyi'a kenan. Kuma ya kullahu kiflun minha. Duk abin da zai faru na matsala, to kai ma kana da naka kasan a ciki. Shi yasa Allah ya kawo jumla ta alidiyya, ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah yana da iko akan kowane irin abu kuma yana kiyaye da shi. Sannan ya ce wa idha huyitum, idan an gaida ku bi tahiyyatin, da wata irin gaisuwa, sai ya ce fa hayyu, to kuma yadda gaisuwa bi ahsana minha, da gaisuwar da tafi wannan kyau, aw rudduha, ko kuma yadda kwatankwacin wacce aka yi muku. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Allah madaukakin sarki ya kasance mai ainihin wato kiyaye kowane irin ainihin wato abu ne. To wannan ayar da Allah ya ce wa idha huyyitum, idan an gaida ku, shine idza du'iya lakum bi tulil hayati. Idan kuka haɗu da ɗan uwanka musulmi, idan ya ce maka assalamu alaikum, yana daga cikin ma'anan sallama shine idza du'iya lakum bi tulil hayati wal baqa'i was salama. Idan aka yi muku addu'a da Allah ya tsawaita ranka, Allah ya wanzar da kai, Allah ya sa ka zauna cikin aminci, ka kuɓuta da kowane irin aibu, shine wa idza huyitu, idan an gaida ku. To shi yasa mun yi magana a tafsirin mu a cikin yamma da muka zo a cikin suratul Baqara, wa iz qulna dukhulu hadhihi alqaryata fakulu min haythu shi'tum ragadan wa dukhulul baba sujjadan. Mun yi bayani a can cewa ɗaya daga cikin hanyar da kake gane wannan abin Allah ya aiko annabi da shi ne, kaga ya dace da duk duniya. Amma in kaga ya dace da wani waje bai dace da wani waje ba, na rantse da Allah ba annabi ba ne Allah ya aiko shi da shi. Yanzu kaga assalamu alaikum za ta dace da 'yan Najeriya, da 'yan Saudiya, da 'yan Ingila, da 'yan Amerika, da ko'ina. Ba haka ba ne? Shi yanzu bature ci gabansa ba yadda za ya duka ma wani mutum ya gaida shi, amma zai iya yin sallama ko ba zai iya ba? Zai iya. To daga nan za ka gane cewa maganar durƙusawa ku ta shafa a nan. Akwai wasu mutane na rayuwa a wani yanki a duniya ba su ma santa ba, ba ta shafe su ba. Ko ba haka ba ne? Allah ya shirye da mu. Da haka attahiyatu shine wato at-taf'ilatu min hayth min hayyaitu, wa kana fil asli tahiyyatun mislu at-tawsiya wat-tasmiya, wal arabu tu'athiru at-taf'ila ala at-taf'il fi dhawat al-arba. Wat tasliyatu kama yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa tasliyatu jahim. Da haka daga nan ya zamanto kafin addinin musulunci shine annal adata al-arabi qabla al-islam annahu idza laqiya ba'duhum ba'da, idan sashi ya hadu da sashi, qalu sai su hayyaka hayyaka Allah, washiqaquhu min al-hayati ka'annahu yad'u lahu bil hayati.
Kaman yana masa addu'a cewa Allah ya tsawaita rayuwarka. Fa kanat at-tahiyatu indahum ibaratun an qawli ba'dihim li ba'din hayyaka Allah. Haka suke ainihin wato faɗa. Ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi daga Qatada, daga Anas dan Malik yake cewa anna yahudiyan atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya zo wajen wani Yahudi, ya zo wajen annabi wa ashabihi, da kuma ainihin wato sahabbansa. Faqala, sai ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Faradda alaihi alqawm, sai mutane suka mayar masa da martani. Domin salamu alaikum ya ce, in mutum ya ma sallama ka lura da kyau. In ya ce maka kana zaune ce salamu alaikum, kai ka ce masa wa alaika, kai shiru ka rabu da shi. Da haka duk wanda zai ma sallama, ko dai ce salamun alaikum ko ya ce assalamu alaikum, amma salamu alaikum mutuwa akan ka ba. Shine da suka ce salamu alaikum, salamu alaikum, sai ya faradda alaihi alqawm. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce hal tadruna madha qala? Kun san me ya ce? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai suka ce Allah da annabi su ne suka fi sani. Qala, sai annabi ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sallama ya nabiyallah. Qala walakinahu qala kaza wa kaza, rudduhu alayya. Yace sai yayi sallama ne, amma kaji kaji kaji. Sai annabi ya ce a dawo da shi. Farudduhu, da aka dawo da shi, qultu qulta, sai qulta qala, sai annabi ya ce qulta assalamu alaikum? Qala na'am. Shin da gaske ne da ka zo wuciya assalamu alaikum kace? Sai ya ce eh. Qala annabiyullahi sallallahu alaihi wasallama inda zaka, to a lokacin ne annabi yake cewa idan sallama alaikum ahadun min ahli alkitabi faqulu alayka. Idan ba yahude ne ya zo yi ma sallama, in ba sa'a ba to ka kiyaye da kyau, ba assalamu alaikum zai ce maka ba, salamu alayka zai ce maka. Wa idza ja'uka thumma ainihin wato faqulu alayka ma qulta, akan ka duk abin da ka faɗa. Sannan ya ce wa idza ja'uka yuhayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Idan sun zo wajenka suna gaida kai da abin da, to haka in kana Ahlus sunna, in dan shi'a ya zo ya ce maka ya maka sallama, to ka dinga zauna kana sauraron sallamar da kyau. In ba haka ba, kai ma salamu alaikum zai ce ma, kai ma mutuwa akan ka. Da haka sai ka ce masa kai ma wa alaika. Wannan shine. To da addinin musulunci ya zo, sai aka canja gaisuwar daga hayyakallahu, sai aka dawo da shi ainihin wato aka canja shi da sallama. To shi yasa nan da Allah ya ce wa idza huyyitu, idan an gaida ku bi tahiyyatin, da wata irin gaisuwa, sai aka kawo bi tahiyyatin din, aka kawo ta nakira dan a nuna maka ba irin waccan gaisuwar da suka saba yi a jahiliya ba, ba ita bace. Wata irin gaisuwa ce mai wata daraja ta musamman wacce ta sha bamban da wacce suke yi a da. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ainihin wato canza musu. To dan haka za mu ga cewa falamma jaa al-islamu ubdila zalika bis-salam, sai aka canja da me? Da assalam. Maimakon hayyaka Allah, sai aka canja da assalam. Ita kuma assalamu, bayan amincin Allah ya tabbata gare ka, ya kuɓutar da kai daga kowane irin aibu, sannan da rahamarsa, sannan da kuma me? Albarkarsa. Shi yasa za mu samu Allah yana faɗa cewa da awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa tahiyya, kun ga gaisuwa yan aljanna a cikin ta shine salam. Wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan Allah ya ce udkhilal ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi idni rabbihim, sai ce tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwar su shine salam. Sannan ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salamun wa a'adda lahum ajran karima. Salam, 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 salam. An fahimta yi. Shi kuma assalamu fil lugha shine assalama. Yuqalu, akan ce salima yaslamu salaman wa salamatan. Wa minhu, daga wannan ne ake kiran aljanna ake ce mata darus salam. Me yasa ake kiran aljanna ake ce mata darus salam? Saboda li'annaha darus salamati min al-afati. Saboda duk wani abu na bala'i da tashin hankali da kai labarin ma tashin hankali, ba ma abin da zai hada ka da shi. Da ka riga ka shiga aljanna, to shikenan, Allah ya sa mu shiga cikin ta. To shi yasa za mu samu Allah yana cewa hada siratu rabbika mustaqima Qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Sai ya ce lahum darus salam inda rabbihim, suna da gidan aminci a wajen ubangijinsu, wa huwa liyuhum bima kanu ya'malun. Sannan Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kiran mu zuwa ga gidan aminci, wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sannan yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki ainihin wato madaidaici. Sannan shi kanshi Allah assalamu ne. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus assalamu. Me yasa Allah ya zama assalamu? Saboda ya kuɓuta daga kowane irin aibu. Shi kasancewarsa assalamu, sannan sai ya zabar mana gaisuwar da za mu dinga mu'amala da ita ta zamanto ita ce mai assalamu. To amma yanzu wani in ka mai sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, gani yake kare na shi. Shi a matsayinsa na babba shi za a masallama? Zube mai ya kamata a yi, ba sallama ya kamata a yi, saboda shi ainihin wato babba ne. To don haka a wannan majal ɗin akwai bayanai masu yawan gasken gaske. Za mu ga cewa assalamu yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muka yi magana. Sannan kuma assalamu gaisuwa ce wacce take sananniya. Allah ya ce fa idza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, sai ya ce tahiyatan min indillahi mubarakatan. Wannan gaisuwa ce daga wajen Allah mai tsarki. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum ta'qiluna. Sannan kuma assalamatu min kulli sharrin, shi ma haka. Wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Shi yasa ake kiran wato alkhairu ana ce masa assalam. Me yasa Allah ya ce madarar Lailatul Qadr ya ce salamun hiya hatta matla'in fajr? Aminci ne tun daga lokacin. Sannan ka bar abu yabo mai kyau bayan ka bar duniya, shi ma ana ce masa ainihin wato salam. Dan haka Allah ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amincin Allah ya tabbata ga bayinsa da ya zaba. Shi yasa a cikin suratu Safat da ya gama lissafowa wane wane wane, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala wane, sai ya je kawai cin ya ce subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sannan kuma yan aljanna zaka ga idan an shiga ciki la yasma'una fiha lagawan wala ta'sima illa qilan salaman, sai dai salaman salama kawai. To da haka a ci gaba da yin salaman salaman a nan duniya. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Haka za a yi ta salamun salama a aljanna. To saboda haka nan din ma ya kamata a yawaita salamun salamun salama. Wannan kenan. Ta Allah ya ce to fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Da haka hiya assalamu alaikum wa alaikum assalam shine aw rudduha kenan ko. Bi ahsana minha kuma in mutum ya ce maka assalamu alaikum, ka ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullah. In ya ce in maka assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shine bi ahsana minha din. Aw rudduha, ko kamar yadda irin wacce aka yi maka, ko kamar yadda wacce ta ainihin wato fita. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa ainihin wato wannan. To yaɗa sallama cikin al'ummar musulmi yana daga cikin abin da annabi yayi umarni, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi umarni. Dan haka al-Imam Ibn Kasir ya kawo Sufyan as-Sauri ar-rajulin an al-Hasan al-Basri qala, ya ce assalamu tatawwu war-radd fihi war-radd faridatun. Laka alura da kyau. Wa idha huyitum bi tahiyatin, idan an gaida ku da gaisuwa, ka samu mutum kai masa sallama mustahabbi ne, amma idan aka yi maka sallama ka amsa kai kuma wajibi ne. Shine bambanci. Da haka wa idha huyitum bi tahiyatin, to fa hayyu din umarni ne, tunda kuma umarni ne a ka'ida umarni yana hukuntar da wajibi ne sai idan an samu dalilin da ya fitar da shi daga wajibi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. To shi yasa za mu ga daga ƙarshe saboda yanayi na ƙurewar lokaci, an gane wataƙila baka da mata ne, shi yasa saboda ƙurewar lokaci mala'iku da suka je wajen Annabi Ibrahim, kun ga Allah madaukakin sarki da ya ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salaman qala salam. Kun ga qalu salaman, salam din masdar ne sai aka yi masa fatahataini, qala salam, shi kuma da ya ce salam masdar ne sai aka yi masa damma. Bambancin wannan masadar ne guda biyu, ɗaya ai masa fataha, Ɗaya a masa damma. Qalu salam yana nuna cewa sallamar da suka yi masa mustahabbi ne. Qala salam yana nuna cewa amsa sallamar wajibi ne. Shi yasa aka ce qalu salaman qala salam. Laka ka sani in kana musulmi, in mutum ya zo yi maka sallama, shi sallaman mustahabbi ne, kai kuma ka amsa masa ya zamanto me? Ya zamanto wajibi ka ainihin wato amsa masa. In ba haka ba, daga lokacin da musulmi dan uwanka zai maka sallama ka ki amsawa, to lalle ka saba ma Allah subhanahu wata'ala. Annabi Muhammad yayi magana hadisin a Zubair bin al-Awwam, ya ce dabba ilaikum da'ul umam qablakum, cutar wanda ke gaban ku ta yi tafiya ta shigo cikin ku. Sai ya ce al-hasad wal baghdha, akwai hasada, hasada kuma za ta haifar da kiyayya ga juna. Sai ya ce wahiya la haliqatu, ita kuma hasada aski take. Sai ya ce la aqulu tahliqu sha'ra, ba wa ina faɗa muku aski take ga a'a ina. Yace walakin tahliqu ad-dina, annabi ya ce kuma hasada aski take mai addini take askewa. Sai ya ce wallazi nafsi biyadihi aw wallazi nafsu muhammadin biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Ba za ku shiga mai ba aljanna sai kun so junanku, kuma wallahi ba za ku so junanku ba, ba za ku yi imani ba sai kun so junanku, ba za ku so junanku ba hatta wato la tadkhulul jannata, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kuma kun so junanku. Da haka ya ce afala adullukum ala shay'in idza fa'altumu tahabbaitum, kaman an ce faɗa mana, sai annabi ya ce to afshu salama bainakum, ku dinga yada sallama a tsakaninku. Ba lokaci, idan kun haɗu da musulmi ba kuka yi musaba assalamu alaikum, daga lokacin da ka bashi hannu ya baka hannu, kafin ku rabu annabi ya ce fa Allah ya gafarta muku zunubanku ba. To waye bai san gafarar zunubansa? To ana nuna cewa lokaci yayi, da mu ƙoƙari mu ci birki mu tsaya a nan. Amma kafin mu tsaya akwai wannan su annur mai CD da haka an fitar da bolon 1 da 2 na wannan karatu wanda yake so. Na ce ku rubuta namban waya saboda la'akari da na nesa ba ku rubuta ma, dan na san za su iya neman ku. Wanda ke son bidiyo CD din an fitar da na ɗaya da na biyu akwai a hannunsu. Sannan kamar yadda muka faɗa, Bishin FM ana sa karatun nan da safe ƙarfe 7 a 6 zuwa ainihin wato 7. Saboda haka 'yan uwa mu ci gaba da salamun salaman salama. Allah ya samu haɗa a gidan salama. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.